Ke maganar makami kuma in ci kuɗi in je in ce da Allah me a haɗa kai da ni. Zan dai muku fatan alkhairi, ba zan muku sharri ba, ba zan gaya wani ba. Kan na muzanta ku ne muku baki, ni ma in zo bayana ta ƙi yin kyau.
Kaɗan suka yi maka kaga an ƙara maka.
Yara, in gaya muku wani abu guda ɗaya, ina tsoron dukiya yanzu saboda wa innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun.
Ka je ka sha lemu. Abu da talaka kana wani abu.
Da halak da haram a bayyane suke.
To kana nufin ka ce da haram muka samu ne?
Sannan ba haka nake nufi ba lala. Abubuwan ne an riga an haɗe su yanzu babu bincike. Kuɗi ne yanzu an riga sun gurɓata ko an haɗe su ga baki ɗaya. Shi yasa ni yanzu ba wannan ba ne, ka kwantar da hankalinka. Ko me kuka yi ba zan je in faɗa ba, sai dai ne muku addu'a, addu'a kuma tsakanina da Rabbus samawati wal ardi, tsakanina da Allah da ya halicce ni, ba in muzanta ku ba. Yanzu in na muzanta ku ko na tona muku asiri, gobe ni kuma na zo na jarabta fa.
Gaskiya ne.
Allah ne fa ya hukunta za ku yi abu kaza, to in nema muku shari'a, ni ma sai shari'a ta same ni ta samu bayana. Eh, babu komai.
Gaskiya ne, ka ce malam namu ne kai.
Eh, ba komai.
To a ƙara gaba tun da dai ka ba mu shawara, mun gode.
Eh, madaura, madalla. Eh, masha Allah.
Mun gode.
A'a.
Mai unguwa?
Ranka daɗe, Allah ga wata mala.
Haka wannan al'amarin zai faru? A shiga gidan mai gari, a daddake shi, mu zuba ido ba za mu yi wani abu a kai ba? Wajibi ne sai mun yi roƙon Allah akan wannan al'amarin. Allah ya taimaka.
Idan fa ana sara, a riƙa duba bakin gatari.
Haka ne.
Ni fa a wannan sha'ani da ya faru a gidan mai gari, ba na zargin kowa, ba na kuma raba ɗaya biyu
Eh.
da sa hannun uwar gidansa, ina kyautata zaton haka. Don wannan mata ba ta da mutunci, ba ta da kunya. Kuma kana ji da yake ni ka san kai ba gidan kake shiga ba.
Haka.
Amma ni ina shiga gidan ina jin irin kalaman da ƴan uwanta abokan zamanta suke faɗa a kanta.
Eh. Ita ɗin.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne. Malam Liman, wannan magana ta mai unguwa fa tana hanya. Saboda ita wannan matar tashi da kake gani ma a gidan fa sai da ta tada hayaki gaba ɗaya, zabun ma zama musu kamar rigima tsakanin ta da abokan.
To yanzu abin da za a yi.
To.
Za mu kankat.
To malam.
Za mu taka mu je wajen hakimi mu shaida masa ga abin da yake faruwa.
Eh.
In ya ɗauki mataki shikenan, idan ba zai bai ɗauki mataki ba za mu zauna mu yi alƙunuti.
Tunda dai duk nisan gari ai da wani a gabansa.
Ƙwarai kuwa, mun ringa karanta tabayyada kenan muna bugawa, muna karanta muna bugawa.
Malam, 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 amma dai a riƙa yi a hankali. Ita rayuwar nan ana yi a riƙa yi a hankali. Kar a je a haɗo da waɗanda ba ruwansu.
Haba, haba, haba mai unguwa, haba mai unguwa, ka ƙyale abin da aka yi mu ma mu yi.
Allah ma liman.
A ɗebo fa dandama.
Ko Allah?
Billahi lazi a ɗebo fa dandama.
To, ba zan dai hana ba, amma dai a yi a hankali.
Da yasin.
Ina ba da shawara. Ba zan hana ba, amma a yi a hankali.
Mai unguwa, ka daina zan ci a hankali.
Eh. A'a.
Ai su ma ba a hankalin suka yi ba.
Ai yanke to.
Ni fa ina tunanin wannan matan mai baƙin bakin nan ta turo mutanen nan ayyana da duka ta
Za ta rina. Za ta rina. Domin na san za ta yi haka, za ta yi fiye da haka ma. Ni na sani wannan. Ha, yanzu ya kike ganin za ta.
Tsaya mu saurari abin da mai gari da limamu da sarkin gida za su ce. Mu ji duk abin da za su ce tukunna. Bayan sun gama kammala nasu ne kuma sai yanzu ɗauratawa. Koranta za mu yi a gidan nan.
Ha, alhamdulillah. Ni na daɗe ina jiran wannan lokacin. Na daɗe ina tunanin wannan abun a raina. Ina tunanin ta ya zan samu in fitar da ita amma na rasa. Gashi yanzu Allah ya kawo mafita cikin ruwan sanyi.
Wallahi sai mun fidda ta. Don ke ba za mu yarda ba. Kanta za ta kwashe kayanta ta bar gidan nan.
In ban da namiji ma da kwashe-kwashe. Da kwashe-kwashe kana da mata. Ka je ka ɗauko wannan mai baƙin bakin. Ni na ga fari gani a jikinta.
Oh, baƙin bakin ya gani. Sai wai san mata ne ko sai kullum ba ta da lafiya.
Kullum cikin ciwo.
Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ladidi.
Na'am iya.
In ce dai babu hannunki a cikin abin da ya samu mai gari ko?
A'a wallahi ni ma haka na ji labarin, wallahi ba sa hannuna, ai ba shi ya min laifi ba. Matansa ne suka min laifi kuma dole akan matansa zan ɗaukar sa, zan yi in taɓa shi.
Kin san dai mai garin nan dai mutumin kirki ne. Kin sa kika ji na ce kawai ki ƙyale shi.
Wai iya ke miye damuwanki ne akan wannan al'amari?
Kome kisan mace da makircinta, to wallahi azim wannan karanta ta ta kare, dan sai mun fito mun faɗi gaskiya.
Zancen banza, zancen wofi. Ba in ji tusa. Idan mutum ya isa, ko kuma idan in ce idan kin isa, ki fito fili, ki kalli cikin ƙwayan idanuwa na, ki faɗa ko ki nuna ni da ɗan yatsa, sai na ɓalla ɗan yatsa.
To tsoron ki nake ji?
Kalle ni kika yi magana sai na kamce ki da mari.
Tsoron ki nake ji da ba zan faɗi gaskiya ba?
Ta duk wannan da kike faɗa ba kiran sunan na kika yi kika ce kaza da ke nake.
To tsoron ki nake? In na faɗa ɗin me zaki? Ƙuliƙulin kubura zaki da ni?
Ki ma isa ba.
Wallahi baki isa ba sai in faɗa.
Ba na jin tsoron kai. Baran faɗa Jin tsoro.
Ai ba tsoron ki nake ba. Faɗa sai mun faɗa. Yawwa.
Kina yaye nan na tona.
Magana
Kina yaye nan na tona ki.
Magana nake muku. Da me sai ji? Menene kuma haka? Menene haka?
Ka gaya mata ta fita hanya na.
Yanzu ba za ku
Ba lambu ba. Ya zuba ruwa a ƙasa, ya zuba a kan fulayoyi. Wofi. Ko daga wani ƙauye aka ɗauko mana ita hoho. Amma 'yan ƙauyen ne, ai 'yan ƙauye yanzu sun waye. Ke ƙauyen naki ma kai ya kwance.
Kai, Kai.
Kai ya warware. Mahaukaciya. Mahaukaciya ƴar masu kule. Mahaukaciya ƴar masu kule. Mahaukaciya ƴar masu kule. Jaka.
Ke dai da shiga daki ki zaman ki. Ke ma koma daki. Koma daki. Koma daki. Zati goma ga annabi. Allah ya ƙara lafiya. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun, salamu alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya taimake ka. Akwai abin da yake damuna a zuciyata. Amma bayan zan gaya ma shi ba. Sai wani lokaci zan gaya ma.
Ni kaina akwai sako daga hakimi na, wasiƙa ranka da aka ce baka.
Haba sarkin gida. Ai yanzu bai kamata ka bashi wani sako ba. Ko ka bashi takarda ba. Ka bari sai Allah ya bashi lafiya. Sannan sai ka bashi.
Yake cikon umarni ne wa makaho da waige. Safa. Amma da Allah ya bada sauƙi, Allah ya bada lafiya.
Ranka daɗe. Ni zan koma. Sarkin gida, ka zauna a kula da yallaɓai.
Insha Allah.
Eh, Allah ƙara lafiya. Allah ƙara lafiya.
Allah ya bada lafiya.
Amin.
Sannan ranka daɗe.
Jabir, abin da kai gaskiya baka kyauta ba, raina ya ɓaci wallahi, ba zan ɓoye ma ba. Ya za a yi ka je ka samu mai gari kamar duka? Mai gari mutumin arziki ne, ba ruwansa, matansa ne muka samu matsala da su. Na hana ka wannan abin, inda ta ce a bar shi, na ce ka bar shi, kaki. Ka je ka samu mai gari, me amfanin wannan abin fi sabilillahi?
Dan Allah ki haƙuri. Kin san cewar ni ma abokina ne tun zama. Amma idan za ki tsaya ki yi tunani, abin da kake so idan aka taɓa ma shi ba za ka ji daɗi ba.
Wallahi
Zuciyarka ba za ta yi daɗi ba.
Jabir, wallahi wani bai so.
Ki fahimce ni.
Ba so na kake yi ba, idan so na kake ya kamata ka ji maganar mahaifiyata da ta ce a bashi, ni ma na ce a bashi. Dan abin da ya faru da kai Jabir, ba ruwa na wallahi, ba abin da zan ci ma.
Kin ga, ki sani fa so mai da ƙashi. Wannan ce irin damuwa ce. Dan ita ne wannan abin kuma ita aka ce wa mutunci. Ya kamata ta fahimce ni.
Ina gode wa Allah da ya bani sauƙi.
Allah ƙara lafiya.
Kuma ni na san duk abin da ya faru kaddara ce, ko ba gaskiya ba?
Allah ƙara lafiya.
Kuma shi musulmi ke to a ce duk abin da ya same shi kaddarta Allah ne ya dora masa, ko ba gaskiya ba?
Haka yake, haka yake. Allah ƙara lafiya.
Na gode muku, Allah ya saka muku da alheri.
Amin. Amin.
Don haka ina son sarkin gida
Allah ƙara lafiya.
ya tashi ya karanta min wasiƙar da hakimi ya aiko min.
Ƙara lafiya.
Ka san numfashin nawa ne.
Idan ya tafi sai na nemo shi, shi sa ake samun hakan.
Insha Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. To, wasiƙa daga hakimi Kamsusu Mati zuwa ga mai garin Marna. Ni hakimi na samu labarin duk abin da yake faruwa a gidanka. Don haka, da izinina ka sauwaƙe wa duka matanka, ka yi aurenka, na baka wannan izini wasalahi.
Ranka ya daɗe. Allah sarki. Lamar ya yi daidai. Allah. Alhamdulillah. Ranka daɗe. Ni mai anguwa. Husaini ɗan gari. Na ji daɗin wannan abu da hakimi kuma na ba da goyon baya.
Wannan gaskiya ne. Ƙara.
Kai, Kai da idan zaka firgita mutane.
Allah sarki. To haka ne.
Haba liman. Kana jin abin da sarkin gida ya karanto da gurin hakimi, abin da takarda take faɗi, amma ka yi shiru ba ka ca komai.
Ranka ya daɗe, ko da jika na yi shiru ban ce komai ba. Mutuwa aure abu ce wanda Ubangiji baya so. Saboda haka ban ji daɗin al'amarin ba. Mace a ce mata uku an sake su gaba ɗaya, ranka daɗe, ai abu ne mara daɗi. Ranka daɗe, sakin aure Allah ne ya halitta shi, amma ko baya son a yi shi.
Ai malam liman ba wai haka kurin sakaka za a sake su ba. Su da kansu suke buƙatar wannan sakin, kuma kai ma ka je gidan nan kaga irin ruguntsumin da ake yi. Wannan dan ina tunanin dan an yi ba wani laifi ba ne, kuma saƙo ne daga sama gurin hakimi.
Haka ne, ni ma da farko na ɗauki zafi, amma ya kamata mai gari ya je wa matan nan nasa nasiya. Ko ni da na ɗau abin da zafi, kuma ban ji daɗin abin ba, kuma ya kamata mai gari ya sake ba su wata dama ta wata shawarar.
Haba malam liman, haba malam liman, wace irin dama za a ba wa'annan matan? Wace irin dama ce ba a ba su ba? Ko me ka ba su wa'annan matan abin da za su kuma yi kenan.
Naji. Yanzu abin da za a yi, zan bi maganar liman.
Alhamdulillah, godiya nake.
Wannan al'amari zan zauna in sake shawara, abin da liman ya faɗa shi kuma zan bi. Ko ba gaskiya ba?
Godiya nake.
Akwai mitin ma da wayansu suka aiko min da takarda. Na ce tuni da ba lafiya ba. Wai in zo in shiga wata magana za a hana ginin wani waje. Na ce to ni da ba lafiya ce da ni ba, ya zan sa baki akan abin da ban da masaniya a kansa. Yau da na bincika na san abin nan muhimmancinsa da rashin muhimmancinsa, to sai in sa baki in ce ayi ko kar ayi. Amma ai haramun ne kai katsalandan ka jefa kanka abin da baka da yaƙini, baka san yaya ike ba, ka ce kawai an hana ko kuma ayi. Saboda haka sarkin gida, ka je ka gaya musu wannan mitin, ni ba zan samu damar zuwa ba.
Saboda nan ba gidan karuwai za a gina ba, ka hana ranka
A daije a gaya musu. Ka san numfashi nawa ne, in ya tafi sai na nemo shi.
Mitin ɗin na kafirai ne?
A'a, bari numfashin ya dawo tukuna.
Na Kande.
Na'am, ƙawata.
Ko kike iba?
Wallahi kan kin gama na gama. Mu je ko? Yawwa. Wai ni kuwa gulma ba zai goyi ba. Ina jin ki. Wai wace irin mata mai gari zai aura ne haka? Gari ya ruɗe, matansa suka ruɗe haka.
Kin san ko matar da aka ce mai gari zai aura kyakkyawar gaske ce, ki wallahi ko da ni ce dole hankali na ya tashi.
Ku dai mata ba a raba ku da gulma. Duk inda kuka haɗu sai kun yi munafurci, na ranku kuma da mai gari a auren sa mana.
To kai na ruwanka? Ko gulma da son jin zance waye sa da kai?
Ko da dan na yi magana sai a ji zafin magana ta?
Ni ba na son gulma irin wannan, kin ga ƙawata.
Ga kunan masu yin gulma, kuna cin mutum, kuna cin naman mutum ɗanye, mai gari kuma sai ya aure.
Ka janyo wa kanka. Kuma wanda ya ego da zafi bakin sa.
Yarinya Kada ki mu rashin kunya.
Kada baka sa baki ba za a gaya maka.
In kika mu rashin kunya zan miki dukan tsiya a nan gurin wallahi. Da kauye kai ku caka.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba gidan musulmai ne.
Wannan sallama haka?
Kamar yaya ba gidan musulmi ba ne. A to ana ta sallama an ji kun yi shiru ne ai. To, da me kika zo ke zo?
Aiken mu aka yi.
Mu ƴan uwan amarya ne. Mun zo ne don a nuna mana ɗakin amarya saboda muna son za mu yi gyare-gyare a ciki.
Ɗan uwan amare.
Eh.
To kuwa. Sai ku je ku nemi mai gari. Ku je ku same shi, ku yi mishi magana, ku ce kun zo a nuna muku ɗakin amarya, amma ku kun yi kaɗan, ku zo ku tambaye mu ina ne ɗakin amarya.
A'a, dakata wayar Allah, mu fa ba faɗa muka zo ba.
To, ai in ma tashin hankalin kuka zo, ai gidan shi kuka tarar.
Sannan kuka tashin hankali.
Kun tarar kun Daidai da ku.
Ta malama.
Kuka
Ke kuma asuwa da ke zan yi magana, wannan yar aikin ki ce ko dai matar gidan ce?
Na.
Ni ma dai haka na gani. Matan gida.
Ni ce ma yar aiki.
To ai ko me gari har ya gama aure aurensa ba zai auro kamata ba.
Kaman mu ba.
Kuma ba zai auro kaman mu ba. In banda namiji ma da jaraba da kwashe-kwashe, kana da kaman mu a gida, ka je ka auro wata wai ka kawo, to me za ta yi maka wanda mu ba za mu yi maka ba?
Shi fa na gani.
A hakan? To ce mana yi cewa kun gallabe shi a cikin gida, kun ishe shi da tashin hankali, shi yasa zai auro ƴan uwan mu. Nuna mana ɗaki in za ku nuna mana, in ba za ku nuna mana ba kuma mu kama gaba.
To yanzu dan Allah dan Annabi wa gari wa yanzu ku wannan abin bai zama izina kanku ba saboda girman Allah. Duba yadda aka lukuma yariyar na goshi.
Yanzu ba abin da za a ɗauka, ba abin da za a yi musu, ba wani matakin da za a ɗauka a kansu.
Mataki? Sa'in da kuka ɗauki yarinya a nan gurin kuka so mata ita, mataki da aka ɗauka?
Ba an ba su kuɗi ba?
To tsaya ma ki ji, matsayin mu ɗaya da su? Ai matsayin mu ba ɗaya da su ba. Ya kamata a nuna masu kuransu da kuskurensu.
To ai ba wani zancen wani matsayi. Abin da kuka aikata gashi ya da kanku. Ku laifi biyu kuka samu fa. Kuka da wancan kuka jawo aka riƙe ni ma. To yanzu gashi. Kumi.
Yaya. Ni gaskiya ni na haƙura da wannan matsalar. Na haƙura, kawai na haƙura, na bar mai gari ya je ya yi aurensa. Ya je ya yi aurensa, in ya so in duk karkaran nan zai auro ya kawo, ya je ya auro su ya kawo.
Allah miki albarka.
Kin haƙura?
Ya je ya kawo duk karkaran nan, matan karkaran nan ya auro su, 'yan mata da
Wallahi ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan yadda ba.
La ilaha illallah. Wai kina babba ki dinga aikin yara saboda girman Allah. Wannan da farkon musulunci ta zo. Wannan da farkon musulunci ta zo. Sai an tara kanta. Allah wallahi. Irin ku ne Sayyidina Ali yake sata kuma nan mai baki biyu. Filla mutum kai da ta kanki zai fara.
Wallahi ba zan yadda ba, ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba. Ya san ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba. A radu ba zan yadda ba. Wallahi ba zan yadda ba.
Ba kuma ba kuma.
Wallahi ba zan yadda ba.
Allah miki albarka ki kuma. Allah miki albarka. Ke kuma ko ki haƙura ko ki haƙura.
Ba kya laifi.
Eh mana.
Ai an sha budiri.
Ai Kano.
Wallahi.
Amarya kenan. Dan buɗe fuskar ku a gaisa ko ku ba gaskiya ba.
Tunda an kwan biyu, tunda aka yi tsafgar nan, Allah sarki ba a haɗu ba.
Yawwa. Allah sarki. Kwarai.
A'a, ni ma ai dama na daɗe da son in ganka tunda an ce kai ne na hannun daman mai gari. Gashi kuma yau Allah ya sa na ganka.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. هذا القلول الفتا بتا ليس المقبول فتا بتا يا هذه في كل دور يككي من دور يككي في كل دور.
Ban gane ba. Wallahi kuma.
To saya ce za ka auro mutum ne irin ganin aljana.
Ban gane aljana ba. Aljana kuma. Tsakanin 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 Allah sai ka sauke tsakanin aljana kuma.
Allah ba za ka yi mutu wallahi. Wallahi
Mai gida ya haƙuri, ya haƙuri.
Sai ka haɗa gangamin ado. Haɗa gangamin hawan ado.
a gangamin bori dai.
Je ka dai a haɗa hawan gurin. Ha? Sai ke mai kamar ɗan bori. Amarya kenan.
Eh, mai gida ai ina ganin
A yau, a yau, yau, a.
ina ganin bai taɓa ganin kwalliya irin wannan ba ne shi yasa.
A wai na ya sani sha sha sha. Allah sarki. Ai me ya san sirrin laki. Ai ba san sirrin ba ai. To yanzu abin da za a yi, bari in je turo muke yan naki ko gaisa. Ni abin da nake so, ban auro ki dan a zuwa ta da hankali ba. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne, haka ne.
Madalla, ni zaman lafiya nake so. Yanda nake mulki na a garin nan na zaman lafiya biya da talakawa na, to ke ma ku zauna da su lafiya.
Eh, abokanan zama ne.
Madalla.
Dole in bi su.
Madalla. Yawwa, bari turo su. Yawwa.
A kirawo su, zan bi su sau da ƙafa, zan bi su sau da ƙafa.
Yawwa.
Duk abin da suka ce in yi zan yi.
Madalla.
Yawwa, kuma in Allah ya yarda ba za ka ji wani tashin hankali ba.
Madalla.
Duniya, duniya ina za ka kai mu? Ina za ka kai mu?
Ya?
Wannan shi ake kira shu'uma.
Sunan wata.
Me wannan? Hanya mutumin nan na da hankali kuwa?
Yanzu duk ɓata lokacinmu wai akan wannan matan?
Kai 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 kai. Ya. Kun gano amarya?
Mun gano ta.
Yawwa.
Mun gano Indiya amaryarka.
Ko kuma baturiya ba ko balarabiya.
Ku saki zuciyarku, ku saki zuciyarku. Ai, duk tsawon dai.
Yo mu tun yaushe muka saki zuciyarmu.
Na san ke ake saki. Yawwa. Ke saki zuciyarki akan dai kan wannan auren.
Yanzu kai da wai akan wannan duk ake wannan hargowar kake ta wannan kai kawon, wallahi inda na san wannan zaka auro ni da kaina zan biya sadakin. Ba za mu zauna ana muna duka ana dukan mu ana ji mana ciwo ba.
Ke ya cuce mu.
Mu kuma
Wallahi ka cuce mu. Da na san wannan sukutanatin zaka kwaso ba abin da zai sa nan ta da jijiyoyin wuyana. Wallahi baka kyauta min ba.
Ina ruwan gidan ku?
Eh.
Kai yanzu wannan idan ka rufewa yayi?
Kai. La ilaha illallah. Ya rufe.
To shi yasa idan aka kawo maka al'amari gabanka, idan baka da masaniya a kansa, baka sanya yake ba, kar ka yake hukunci. Hauka ne da dabbanci a kawo maka abu haka kurin baka san menene abun ba, ka ce kar a yi ko kuma a yi, baka san muhimmancin abun ba, ka zama doki, ka zama gurgurmin jakin dawa. In dai ba wallahi tallahi duk abin da baka da shari'a a kansa baka san yadda yake ba, ka yake hukunci da kai da godiya da karar ruwa. Wallahi da karar ruwa riye ne bi gundumin bakin nan dususu mai jira duzuzu da jaki yawa kada kada kai da kada duk ɗaya kuke wallahi.
Ko dai kada.
In dai za a kawo maka abu baka san shari'ar abin ba, kuma kawai kai wankan tsarki ka yanke hukunci, ka zama dabba wallahi.
Gaskiya ne.
Amma idan kana da ka san hukuncin abu, aka kawo maka shi gabanka, to sai ka ɗauki wannan hukuncin da Allah ya zo da shi, sai kai magana a kansa, shine magana. To yanzu kun ga yayin nan.
Ya.
A in dai wannan ko ba ku gane wani?
Sukutanatu.
A'a, akwai sirri a wannan album.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.